Har yanzu dai batun 50-50 da ake tsakanin namiji da mace, mata da namiji kenan a gida, wanda ake tunanin cewa ko wanda jama'a yanzu suke ta magana kan cewa ya kamata a raba financial burdens 50-50 a zamantakewa na gidan aure. Kowa dai ya san maza ba haife su da mutuwan zuciya ba. Shi namiji tun yana ɗan ƙaraminsa an san sa da zafin nema. To, an zo wani zamani ne wanda mace za ka ajiye ta a gida, za ta ce eh, ita baka isa ka ajiye ta a gida ba, ba a haife ka ba, ba a yi wani ɗa namiji da zai ajiye ta a gida ba. An yadda kin yi karatu, kina son ki taimaka wa al'umma a waje, ba wanda ya hana ki wannan aikin, amma kar ki manta fa akwai ɗawainiya da ya kamata ki ɗauka a gida. Sai sa in za ku yi la'akari da shi, iyayenmu da kakanninmu na da sun zauna a gida, sun kula mana da 'ya'ya, sun kula mana da harkokin na duk dai na cikin gida. To ke haƙƙin nan da ke kanki na kula da zamantakewan cikin gida, kin ce ba za ki yi shi ba, za ki fita ki je ki nemi kuɗi. Ni namiji ina matsayin mijinki, kin mai da ni ni ne ogan daycare. Na zama daycare, har suna na majalisa ya zama daycare. Dole mutum ya nemi nanny ya ajiye a gida. Tunda za ki fita ki je ki nema kuɗi ne, to shikenan, ba wanda ya hana ki neman kuɗi, amma ita nannyn nan tunda ta zo za ta miki aikin ki ne na cikin gida, kin ga ya kamata a ce kin biya ta. Inda financial responsibility na 50-50 ya fara kamawa kenan. In dai za ki fita ki je ki aiki, ba hana ki ba gaba ɗaya, amma dole ki ɗauki nauyin wasu abubuwa da yake nan a cikin gida. Eh, sannan kuma mu maza masu sauƙin kai ne, in kin ce ba ki ɗauka ba, sai a ƙara zama, sai a yi magana. Eh, to wannan abin da yake ciki ya kamata gashi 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 gashi, in ba za ki ɗauki nauyin su ba, ki zauna a gida ki, dan ba zai yiwu ke kin fita kin je aiki, ni kin banni na zama ogan daycare a gida, kullum ni ne da nanny, wancan ta yi kuka, wancan ya kuka, ni ne mai dafa Indomie, ni ne mai dama kamu, ni ne mai kaza kaza kaza, ke kina can. A'a, al'ada da addini ma ya san mata su ne a gida suke ɗaukar wannan ɗawainiyan gidan. So ‘yan uwana maza, ina so ku tsaya a comment section, ku tsaya daram dam da ƙafarku domin akan wannan batu, don in muka sake har ta kubuce mana hannu, za mu yi kuka da idanunmu ne. So dole ne a tsaya, sannan kuma kowa ya ajiye mana tunaninsa da kuma ra'ayoyinsa a comment section namu na Amta TV. Na bakku lafiya.